Tofa, assalamu alaikum, labari da dumi shi. Kuna ina 'yan Nijar? Shin kuna da labarin ɗaya daga cikin 'yan majalisun da aka zaɓa wanda suke ba shugaban ƙasa shawara ya sadaukar da dukkanin albashin shi na tsawon lokacin da zai ga gidauniya ta ceton ƙasa wacce aka kafa tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar? Shin kuna da wannan labari? A ɗaya ɓangaren kuma, a Rasha mun samu labarin cewa wani minista, bayan da shugaban ƙasar Vladimir Putin ya kore shi daga mukamin shi, an ni neman shi an rasa. Bayan wasu sa'o'i aka tarar da shi an halbe shi a cikin mota inda ya mutu har lahira. A ɗaya ɓangaren kuma za ku ji cewa a yau ne wannan ƙungiya ta Liptako Gurma, ƙungiyar Alliance d'Etat du Sahel cewa da AES, ƙungiyar Mali da Niger da kuma Burkina Faso, a yau ne ta cika shekara guda cim da kafawa. Ku biyo mu mu saurari wannan labari. Mai magana Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani wanda ba a tura ma yaro ko gidansu mutum kahi mutu. Wannan kirarin nawa ne. Ku ci gaba da following, sharing, comment da sauransu. Jinjina ta musamman zuwa ga al'umman Maraɗi. Ahmadu Labo, wanda aka fi sani da Maraya, ɗan majalisa wanda aka zaɓa waɗanda za su ringa ba shugaban ƙasar Nijar shawara, waɗanda aka zaɓa a kwanakin baya, ya ce ya aminta kuma ya yarda dukkanin albashin shi da za a ringa biyan shi bisa wannan kujera da yake, ya aminta da a ɗauki wannan albashin nashi a ba da shi da gidauniya ta ceton ƙasa ta Nijar wacce aka kafa tun bayan lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar. Kimanin wannan albashin nashi ya kai jika 360 waɗanda zai ringa ɗauka wata bayan wata. Ya ce ya aminta a ba ƙasa shi domin a ci gaba da ba da tallafi a cikin ƙasa, tun kama daga abin da ya shafi harkan tsaro, sayan makamai, maganganuwa da duk wasu abubuwa da za a yi na ceton ƙasa, na ba ƙasa gudunmawa. To ya yarda a sa waɗannan kuɗin nashi cikin wannan albashi. Kuma ya ce waɗannan kuɗin nashi ba ya ba da na wata ɗaya ko wata biyu ne ba, adadin zaman da za shi bisa wannan kujera, in shekara 10 za shi, to ya yarda duk albashin shi a ringa ɗauka shi ana ba wannan gidauniya ta ceton ƙasa. Don haka a ƙarƙashin wannan muna jinjina wa al'umman Maraɗi. Ina 'yan kishin ƙasa, ina 'yan gwagwarmaya. A ƙasar Rasha, jami'an tsaron ƙasar Rasha sun tabbatar wa duniya cewa an tsinci gawar tsohon ministan sufuri wanda shugaban ƙasa Vladimir Putin ya kore shi daga aikin shi. Bayan 'yan sa'o'i kaɗan aka tsinci gawar shi da harbe-harbe bindiga a cikin mota a gefen garin ƙasar Moscow. Da rahoto ya fito cewa ana zargin wannan mutumin shi ne ya kashe kanshi da kanshi. Mutane da dama sun aje ayoyin tambaya a nan, suka ce ta yaya daga koran mutum daga mukamin shi, bayan 'yan sa'o'i kaɗan a tarar da gawar shi a cikin mota ya mutu ba tare da an faɗi laifin da ya yi ma a lokacin da aka kore shi? Mutane da dama sun aje ayar tambaya a nan. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Amma ku kalli idon Baba Putin, ya kuke gani? Mutumin nan shi ya kashe kanshi da kanshi, ko wani ya kashe shi, ko kuma wa ya kashe shi? Kar a ji da baki na, labari na ka. Vive le Niger, vive la CNSP. A halatta likum Al'amin Ali dan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Vive le Niger.